صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله، وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم، هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare. Ga mu a masallacin Juma'ar Izala na biyu, dab da babbar kasuwa ta wannan birni na Jimeta, Gate 2, a birnin Jimeta a jihar Adamawa a ƙasar mu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufa Sheikh Ismail Idris da kafawa dan wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah cikin malam ya kai rahama kabarinsa.
Amin.
Sauran malamai da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburansu ya sa sun huta. Babban malaminmu, mu'assisi na wannan ƙungiya, Sheikh Ismail Idris, muna addu'a Allah ya kai rahama kabarinsa ya sa ya huta.
Amin.
Ya ji kan dukkan magabata. Muna addu'a ga babban malaminmu da ya rubuta wannan tafsiri, Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, mai da tunani zuwa ga ma'anonin Alƙur'ani, a Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi. Allah ya sanya masa wannan aiki a mizanin lada. Allah ya ji kansa, ya yafe masa kurakuransa. Muna addu'a ga shi jagora na wannan aiki, zakin rai bakin fama, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka, Allah ya masa kariya, ya yi wa dukkan mataimakansa kariya. Mataimakinsa na ɗaya a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, Farfesa Sani Sagir Sokoto, da sauran mataimaka da sakatarori, jagoran agaji a Sheikh Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, Allah ya yi masa taimako, ya yi masa kariya, da mataimakansa, sakatarori, Masu taimaka wannan addini ko ina suke, Allah ya yi mana taimako, ya yi mana agaji, ya sa mu cika da imani. Wannan jiha ta Adamawa mai albarka, muna ƙara addu'a ga jagoranta baki ɗaya, wato shine mai girma gwamna Ahmad Umar Fintiri. Muna addu'a Allah ya yi masa kariya, ya yi masa taimako, ya taimaki cabinet ɗinsa gaba ɗaya, ya taimaki abokan aikinsa, majalisa ta dokoki da kuma ɓangaren majalisa. Muna addu'a Allah ya ƙara musu albarka, ya zaunar da wannan jiha lafiya da sauran jihohinmu baki ɗaya, ya zaunar da Najeriya mu lafiya da shugabanninta baki ɗaya. Muna addu'a ga mai martaba Lamidon Adamawa, Barkindo Aliyu Mustapha. Muna addu'a Allah ya masa taimako, ya masa kariya da dukkan hakimansa, digatansa, masu anguwanninsa da sauran waɗanda suke taimakawa a wannan masarauta. Allah ya ƙara mana albarka baki ɗaya. Jagoran ƙungiya na wannan jiha, a Sheikh Musa Abdullah, muna addu'a da shi da dukkan majalisu guda ukun nan. Allah ya musu taimako, ya musu kariya, Allah ya ɗora mu akan daidai. Allah ya fi mana kurakuranmu, abinda muka yi ba daidai ba Allah ya nuna mana mu gane mu gyara. Yau cikin ikon Allah muna 15 ga watan Ramadan, 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai da 25 ga watan uku, 2024, kamar yadda ake kadar haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a cikin suratul Rum, da yardar Allah za mu tashi aya ta 43. Allah ya taimake mu. Muna tare? Na.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين.
Ta Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayanai a darussanmu na jiya. Barna ta bayyana a ko'ina, ma'anar fil barri wal bahri kenan. Dama a duniya daga teku ruwa sai tudu shikenan. To idan aka ce fil barri wal bahr, ma'ana barna ta bayyana a ko'ina. Ba ta bayyana ba ne? Ba a ganinta ne? Ba sai dai roƙon Allah ya kiyaye ba ko ya sauƙaƙa? Allah ya mana mai sauƙi.
Amin.
Bayan mun yi wannan bayani, Allah ya ce mutane ne suka aikata, kuma Allah ya sanya wannan bala'o'in ko'ina don mutane su ɗanɗana aikin hannunsu. Ɗanɗana aikin hannunsu ya sa su dawo su koma bin Allah. Da muna da wato mutane da tunaninmu gaba ɗaya iri ɗaya ne mai kyau, da mun yi mitin a gaba ɗaya a ina, a mataki na ina, a matakin gidaje, a matakin anguwanni, a matakin garuruwa, a matakin ƙananan hukumomi, a matakin jihohi, a matakin ƙasashe, a matakin duniya. Da mun yi mitin gaba ɗaya mu ce jama'a mu koma zuwa ga Allah. To da an gane wannan kuma aka yadda, to da duk matsaloli sun yaye. Allah ya ba mu iko.
Amin.
Amma in ba za a haɗu duk duniyar ba, kai ba sai ka yi naka ba. Allah ya ba mu iko. Shine muke ƙoƙari muke faɗa bisa faɗar malamanmu. Kun ga an yi bayanai da yawa na cewa maganar tattalin arzikin duniya ya ruguje fa, tunda Allah ya kawo mafallasa suka fallasa rumbun cuta ɗin nan da yake wata ƙasa. Daga nan fa duniyar dama an gina ta akan ƙarya mafi yawa. To ana nan ana ta komawa baya, ana ta komawa baya. Abin da ka saya bara 1,000, yanzu 2,000, sai ka yi sa'a ta saya maka. To albashinka ya ninka su kai ma, samunka ya ninka, nomanka ya ninka, In bai ninka ba, to ka shiga matsala. Duk wanda kamunsa bai ninka ba, tun da tsada ta ninka kanta, to kuma da iradatin lahi ne, to mutum ya shiga matsala kuma. Saboda haka sun taba cewa har da Pope a Vatican ya ce yanzu fa tattalin arzikin duniya ɗin nan kam a gwada na musulunci mana. Pope Papa Roma da manya-manyan masana na duniya, wasu 'yan Rasha suka ce tun da an gwada capitalism yaƙi, rasamaliya taƙi, an gwada socialism yaƙi, ishirakiya, an gwada waye yaƙi, an gwada waye yaƙi, an gwada waye sai baya ake ci. Suka ce to a ɗauki na musulunci mana gwada. Ai ba da ka suka faɗa ba. Sun duba yadda na musuluncin yake, la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa. Ta gwada na musulunci mana da bankunanmu da kamfanoninmu da abin nan sauran abubuwa, kafofi namu gaba ɗaya na nema da na samu da nomanmu da kiwonmu da sana'o'inmu da duk abubuwan da muke yi, tsarin ayyukanmu duk mu koma na musulunci a gwada. In aka gwada na shekara ɗaya, kai a gwada na wata ɗaya ma a gani, sai duk duniya sai ta ce a nan za a tsaya, ba za a ci gaba ba. Don na Allah shi ne mahalicin mutane. Allah shi ya san jiya da yau da gobe. In ka ɗauki tsarin wanda da jiya da yau kawai ya sani, gobe fa ya ce shi ma bai sani ba. To in ka ɗau tsarinsa kace shi ne rayuwarka, ka yi hauka. Don wallahi ba zai iya kai ka gobe ba. Mai goben kawai shi ne mai kaiwa gobe, kuma shi ya san abin da ya dace da yanzu da jiya da in anjima. Kike nan Allah taimake mu. Saboda haka wannan ɓarnace-ɓarnace na duniya gashi nan ko'ina, Allah ya yi mana mai sauƙi. Allah subhanahu wata'ala ce qul siru fil ardi, ka ce musu ya Muhammad ku yi tafiya akan ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatu allazina min qabl. Ku yi tafiya akan ƙasa za ku ga ƙarshen waɗanda suka kasance sun a bayan ko kafin ku. An yi bayanai daban-daban na wuraren ɓarnace-ɓarnace da aka yi, gun yana nan har yanzu. Ku je ku gani. An ce wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa billayl afala taqilun. Kuna wuce gun da dare da marece, kuna ganin wurin yadda aka halaka waɗancan, afala taqilun, ba ku da hankali ne, ba za ku gyara naku ba. Amma sai ƙara barna ake yi, a ce a yi liwaɗi, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Idan bai yi ba, ƙasar da bata yi ba, ba za a taimake ta ba. Wannan taimako na liwaɗi, Allah tsine masa albarka. Ba ku ce amin ba? Taimakon da sai an yi liwaɗi za a yi shi, Allah tsine wa taimakon. Masifa. Allah kare mu. Ana addu'a ga gwamnatocin Najeriya duka, har yanzu ba wanda ya yarda da wannan kafircin. Eh, dai munafukai suna yi aboye fa, wana ban kado su. Eh, ana yin gidaje, ana auren maza da maza, ana buki. Allah ya ba da ikon wargaza al'amarin. To Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗannan mutane min qablikum, kafin ku, min al'ummi salifa allati khawat masakinuhum wa manaziluhum, waɗanda masakinuhum wa manaziluhum khawat, wuraren zamansu da gidajensu khawat, suka wofinta, ba komai, an ruguza su. Ya Allah ya cicciɓa ya juye, an gama, sai dai wurin yana nan. Mun gane ko jama'a? Allah subhanahu wata'ala ce kana aktharuhum mushrikin, mafi yawan su mushrikai ne, hada Allah da wani suke yi. Fa asabahum min zalika alhalaku fa antum lastum aqalla minhum jurman. To gashi nan Halaka ta same su, ku kuma ba ku fi su ƙarancin laifi ba. Laifin kuma ya fi na wasu. Ɗayan da laifi ake an halaka mutane saboda mudun awu, na yi bayanin nan Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Yanzu ba mudun awu ba, me ba a tauyewa? Mutum ma ana iya tauye shi. Wanda aka sace shi aka shi daji, wace tauyewa ta wuce wannan? A kashe wasu ma. Ba abin da ba a yi. Saboda haka ba ku kai su ƙarancin laifi ba, an halakar da su, gashi kuna yi fiye da nasu. Walakin Allah rahimakum fa abaqakum, amma Allah yayi muku rahama ya barku. Wabtalakum bi ba'd ma kasabat aydikum, kuma ya barku ya muku jarrabawa da sashen abin da hannayenku suka aikata, litarji'u ilaihi, dan ku koma zuwa ga Allah, wa tuqimu wujuhakum lidinihi alqayyim, dan ku koma tsaye da fuskokinku zuwa ga addinin Allah madaidaici. An taɓa mu dan mu tuba. Allah sa mu tuban. Mu yi tuba taubatan nasuha, tuba zarar bunu ko tuba tatsar nono. A lokacin da aka tatso nono, wa zai iya mai da shi? Babu. To haka ake so tuba. In ka tuba, ka tuba. Na'am.
فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون.
Faqim wajhaka ya Muhammad, ya Muhammad ka tsaye da fuskar ka zuwa ga liddinil Qayyim, zuwa ga addini madaidaici, dinil Islam, shine addinin musulunci. Karrarahu ta'kidan, ya maimaita da ya faɗa, yanzu ma ya sake faɗa don karfafawa. Aw li yabni alaihi qawluhu, ko kuma ya sake faɗa ne don ya gina wannan kaulin, min qabl an yati yawmun, kafin wani ne ya zo, la maradda lahu min Allah, irin da babu mai mai da shi daga Allah a ce an fasa. Akwai mai fasa sa'in kiyama? Wanda ya sa bai fasa ba. To kai da kake jin labari za a yi, ka iya cewa ka daga taron. Taron duniya ne za ka ce kai ne shugaba, ka daga taro. Sai yaushe in ka ga dama ka ce ba rana. Ba a yi, sai mun tattauna ba rana yanzu. Amma kiyama wanda ya sa tashinta ya sa, wanda ya ce a dawo baya a tattauna a ga a ƙara kwanaki ko watanni ko shekaru. Babu. Na fata an gane, shine yawmul qiyama. Yawma idhin yasaddaun, a wannan rana ne suke kekkecewa. Sadda was sama'i zatir raja wal ardi zati sada, tsagewa. Fi idgham ta'i fi al asli fi sad, asalin sa yatasadda'un ay yatafarraquna ba'da ba'da al hijabi. Ay mutane suna kewaye ɗaya, sai mai hijabin wato ya kece ila jannati wan nar. Shikenan wa ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ina masu laifi, ana hade da a gaure, dole sai ga su. Ya ce to a rabu, kuikui hannun hagu, mujrimai kuyi hannun hagu, masu kyau su hannun dama. Yawma idhin yasaddaun kenan. Man kafara fa alayhi kufru. To fa
من كفر فعليه كفره.
Na'am.
ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce man kafara, wanda ya kafirce, fa alaihi kufru, matsalar kafircinsa na kansa. Ba za ka yi kafirci Allah ya azabtar da ɗanka ba in bai yi kafirci ba, ko babanka in bai yi kafirci ba, ko sarkinka in bai yi kafirci ba, ko shugabanka in bai yi kafirci ba. Wa Allah taziru waziratu wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yara thumma yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. Kowa ta kai ta kai. Wa balu kufrihi wa huwa an-nar, masibar kafircinsa tana kansa, shi tace wuta. Wa man amila salihan, wanda ya aikata aiki na ƙwarai, fali anfusihim yamhadun, to ga kawunan su suke yi wa shimfiɗa. Wato kana aikata salihu, eh, To kana yi wa kanka shimfiɗa a gidan aljanna ne. Mahadu, shimfiɗa kana tanadar inda uwa take tanadar makwancin jariri. In kana aikata salihu a duniya, kamar haka ne kana tanadin makwanci mai kyau a lahira. Allah ya ba mu iko. Tudi'una manazilahum fil janna, ay yudi'una manazilahum fil janna, suna gyaggyara wuraren zaman su a aljanna. Muje.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين.
Liyajziya muta'alliqun bi yasaddaun, wai yawma idhin yasaddauna ɗin nan liyajziya alladhina amanu, kekkecewa da aka yi don Allah ya saka wa masu imani, kar mugu ya bata a rububi. A ba zai bata din ba, amma dai kasancewa irinku irinku ne kawai a tare gu ɗaya. Waɗancan na kirki ma su san cewa irinsu ne kawai a tare. Suka aikata ayyuka na wamilu salihati min fadli, Allah zai musu sakayya. Sun imani, sun aikata ayyuka na ƙwarai, Allah zai musu sakayya da gidan aljanna min fadli, daga falalarsa. Yusibuhum, zai ba su lada. Innahu la yuhibbul kafirin, Allah baya son kafirai. Ay la yusibuhum bal yu'aqibuhum, ma'ana la yuhibbu, ai Allah bai ba su lada, Allah zai musu azaba kenan. Na'am, thumma rabada ta'ala rahimiyatahu fil akhirah bi rahmaniyatihi fid dunya. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana alaka, tunda shi ar-rahman ne, ar-rahim ne. Rahmaniya duniya da lahira. Idan Allah subhanahu wata'ala ya ga dama zai baiwa kowa a duniya banda lahira. Rahmaniya kenan. Rahimiyya za a baiwa mu'mine kawai a lahira. Saura kuma su ba su yi aikin lahira ba. To Allah sai ya sa alaka tsakanin rahmaniyarsa da rahimiyarsa fi duniya, a duniya. Bi qaulihi, sai ya ce:
ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Wa min ayatihi ta'ala, daga cikin ayoyinsa maɗaukaki, ar-rahmaniyatu fi dunya. Rahmaniya a duniya, kowa da kowa. Mutum yayi ta saban Allah, yayi ta saban Allah, amma Allah ya ta bashi lafiya, ya ta bashi kuɗi, ya bashi mulki, ya bashi waye. Ga kuma yana sabo. A ana yi ne don ya ɗauki zunubinsa cikakke, kar ya ɗau fafaki wanda bai cika ba. Muna ganewa fi dunya allati tadullu ala rahimiyyatihi fil akhirah. Wannan rahmaniyya tana nuna akwai rahimiyya kuma a lahira. Daga cikin ayoyinsa din an yursila riyaha mubashshiratin, yana aika iska wacce take mubashshiratin, iska mai yin albishir. Bi ma'ana tubashirukum bil matar, sai ta baku albishi za a yi ruwan sama. Ga hadiri ya haɗu ta wuri kaza, yau da kullun ya sa in an gano hadiri ta wuri kaza aka ji iska fil fil fil, to jama'a mai shanya ya ɗebe. Aka ake faɗa ko ba aka ake faɗa ba? Mai matsalar ɗaki ya gyara. A da, Allahu akbar, lokacin da wadata bata kai haka ko ina kwano rufi ba, wallahi soro na laka, idan musamman farkon damana, idan aka ga hadiri kowa sai ya gan shi a sama, yana tattoshe ƙofa, saboda mai iska ta bashi labari cewa ruwa na zuwa da yardar Allah. Liyudhiqakum, dan ya dandana muku, min rahmatihi, daga cikin rahmarsa, almatara wal khisba, ya baku, ya dandana muku wani abu na rahamarsa ta ruwan sama, wal khisba, da kuma tsatse. Kaga wuri Ba a yi ruwa ba ma za a iya noman rani. Ruwa yana bulbulowa ta wurin kawai, shine khisbu. Ina fata ana ganewa. Saboda haka Allah ya mana wannan walitajriyal fulka bi amri, kuma dan ruwa wato jiragen sama su gudana da umarnin Allah, bi iradatihi, walitabtahu min fadli, sai kuma ku ci gaba da nemowa daga falalar Allah, arziki bitijarati fil anhar wal bahr. Jiragen ruwa, mafi yawan safara da jiragen ruwa ake yi. Jirgin ruwa ya ɗauko jirage, ya ɗauko jirage a kansa. Jirgin ruwa ya ɗauko motoci, jirgin ruwa ya ɗauko kaya. In ka hango shi daga nesa, yadda ka san wani gari ka hango. Walahul jawaril munsha'atu fil bahri kal a'lam. Allah yana da masu gudana a cikin teku, idan ka hango su kal a'lam, kamar manyan duwatsun nan, kamar dutsen Goza da yake kusa da mu ko a nan, daga nesa kai ka ce dutsen Goza ne, amma jirgin ruwa ne. Wata rana za mu shigo jirgin ruwa daga Tripoli zuwa Malta. Malta Europe ne, can kusa da ruwa. Muka je da kayanmu, sai aka ce to muna cikin tafiya da yadda jakar mu ta hannu haka. Wallahi sai wani ya ce, kai ba za ka ajiye jakar ba ne? Na ce, ya zan ajiye jakata a waje? Ya ce, ina ne wajen? Na ce nan. Ya ce, wallahi cikin jirgi kake. Nan ɗin jirgi? Ya ce, wallahi jirgi ne. Sai ƙwace jakata suka ajiye mu a ciki. Wallahi na ɗauka a waje ake. Komai akwai. Kasuwa ga ta nan, ga masallaci a yi sallah, ga wurin hada-hada, ga filin ƙwallo, ga gado mutum huɗu a ɗaki ɗaya, gado ɗaya akan ɗaya, ga kujerun zama. Saboda me? Saboda za a iya yin wata da watanni a cikin jirgin. Saboda haka in ba ka tare da maka gun kwanciya ba da barci ba, ya za a yi? Shi yasa shari'a ta ce idan mutum ya mutu a irin wannan yanayi, ba ƙasa dai balle a masa kabari, ya za a yi? In an bar shi ya rube, watakila ya haddasar da matsaloli. Ya za a yi? Musulmi sai a yi masa sallah, tunda akwai gun sallah, a yi masa wanka in an samu yadda za a yi hakan. Idan an gama komai da komai, an sa masa likkafani, sai a samu manyan duwatsu, sai a ɗaɗɗaura a jikinsa, sai a jefa shi a ruwa. Kabarinsa kenan. Saboda me? Saboda wata 2 nan gaba ne za a sauka, watakila za ku zauna da gawa daidai wannan lokacin. Jirgin ruwa kenan. Saboda haka Allah ne da ikonsa, in ka jefa ƙaramin dutse sai ya nutse, amma jirgin ruwa da ton dubu kaza bai nutse ba. Ina fata ana ganewa. Wannan kuma Allah ne ya yi don ku nemo falala, wa la'allakum tashkurun, kuma don ku riƙa godewa ni'imar da ya yi muku, hazihin ni'am, waɗannan ni'imomi. Walu tuqimu wujuhakum lid-dinil qayyim, kuma Allah ya yi muku haka ne don ku tsayi da fuskokinku zuwa ga addini madaidaici. Thumma bayyana ta'ala anna tafarruqan nasi, sannan Allah ya yi bayanin cewa rarrabuwar mutane ba'dal inzari, bayan ya yi gargaɗi, fa'amana ba'dun wa kafar akharuna, wasu suka yi imani, wasu suka kafirce. Laysa muqtasiran, wannan rarrabuwa din bai takaita kawai li hadhihi al'umma, ga wannan al'umma kawai ba, bal huwa min ɗabi'atin nas, ɗabi'ar mutane dama in aka yi wa'azi za a kasu kashi biyu, wasu ce ƙarya ne, wasu ce sun yadda. To hankali kuma a samu na tsakiya, ana samun na tsakiya kuma. Ina fata an gane, ce kai in dai abin haka ne fa gaskiya fa gaskiya ne. Wasu kuma ta musu da su. Allah Maɗaukaki ya ce, laqad arsalna min qablika rusula.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا. Haƙiƙa mun aiko manzanni kafin kai ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila qaumihim, zuwa ga mutanansu, faja'uhum bil bayyinat, sun zo musu da hujjoji bayyanannu, bil hujjajil wadihat, hujjoji a fili, ala sidqihim, akan gaskata manzannin, fi risalatihim, a cikin saƙon da Allah ya ba su, ilaihim, zuwa ga al'umman, fakazzabuhum, suka karyata su, fantaqamna min alladhina ajramu. Allah ce sai muka yi ramuwa, intiqam, sai muka rama ga wanda suka yi laifi. Wallahu azizun intiqam. Allah mai buwaya ne ko mai ramawa ne in kai laifi, ba zai barka ba. Ahlakna allazina kazzabuhum, sai muka halakar da wanda suka karyata su. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Kuma dama tabbas yake akan mu, inji Allah, me nasrul mu'minin, taimakon mu'minai. Allah ya riga ya dora wa kansa, inna lanansuru rusulana wallazina amanu. A ina? Fil hayati dunya, a duniyar kawai, wa yawma yaqumul ashhad, da ranar da kuma masu shaida suke tsayuwa su yi shaida. Ma'ana ya ce Allah ce na dora wa kaina zan taimaki manzannina, zan taimaki masu imani. A ina? A duniya da lahira. Abinda kawai ya rage ma masu imani, a yi imanin gaskiya, a yi aiki na gaskiya, a yi wato miƙa wuya na gaskiya, shi kawai ake nema. Abinda Allah ya ce a yi, a yi na aƙida da na ibada da na akhlaq. Abinda ya hana a hannu, kowane iri ne, shi kawai ya rage. Tunda ya ce na yi alƙawari zan taimake ku. Ana tsammanin ko mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya ce maka wata ran da ya zo ziyara Jimeta, sai ce wancan waye? Aka ce Alhaji Musa ne. Sai ce to jama'a ku sani, na yi alkawari zan taimake shi. Kaga daga kai ga Alhaji Musa an ba sa aka yi ba. Sai ce shi ai yanzu shi na shugaban ƙasa ne. Haka ne? To balle gwamnan jiha ko kuma chairman na local government ma. Saboda haka Allah da ya yi alkawarin zai taimake mu, ai abin da yake nema a wurinmu kawai, me ya hana mu daina, me ya ce a yi don mu yi, illa iyaka. Kuma duk abin da Allah ya hana, idan mun hannu ba za mu cutu ba, mu zai amfana. Duk abin da Allah ya ce a yi, idan mun yi, nan ne amfaninmu yake duniya da lahira. Ba abin da Allah ya ce ka yi kuma za ka iya ba. Ba abin da Allah ya hana ka ya zama kuma wannan abin zai taimake ka duniya da lahira, amma Allah ya ce kar ka yi, babu shi. Allah ya ba mu iko. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya daura wa kansa taimako alal kafirina, sai ya taimaki mu'mini akan kafirai, bi hilakihim, ya ce sai ya halakar da kafirai, wa inja'il mu'minina, wa alƙawari ya tsere da mu'minai. Thumma rabata ta'ala hadha at-tafriqa bayna an-nasi bil imani wal kufri. Sannan ya daure wannan bambance tsakanin kafirai da mu'minai din, wato ya tsaure tsakaninsu da mutane bil imani wal kufri, ga imani ga kafiri, bi ghairihi min a'malihi ta'ala, daga ayyukansa maɗaukaki, li yubayyana annahu huwa alladhi yajri al'umura kama yasha'u, da ya nuna wa mutane cewa shine yake gudanar da al'amurra kamar yadda ya so. Insha Allah ta'ala shine za mu karanta a darasi na gaba, saboda bayanin da aka yi cewa akwai wato gidauniya da za a yi don taimakawa marayu a yau. Muna fata Allah ya ba mu ikon taimakawa. Waɗanda ma za su ji nesa da kusa a rediyo da sauran kafofi za su iya aiko da gudunmawarsu zuwa ga shugabanni na wannan ƙungiya da take a wannan wa'azi a masallaci na biyu da ke Gettu a wannan kasuwa. Muna addu'a Allah ya taimake mu, ya taimaki addinin musulunci Ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, yadda aka ji bayani, insha Allah yanzu za a fara gabatar da wannan lecture. Ina mai gabatarwa? Ina mai gabatarwa? Akwai jawabi da shugaban kwamitin wannan na marayu zai gabatar kafin shi sakatare ya ci gaba.
وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، يا مسلمين، السلام عليكم. Muna gode ma Allah mai girma da ɗaukaka wanda ya ba mu dama muka samu kawunan mu cikin wannan aiki wanda aka saba gabatarwa kowace shekara. Muna fata 'yan uwa musulmai za mu yi hoɓɓasa duk da hali da ake ciki, kowa ya sanya hannun jarinsa cikin wannan kamfani na Allah. Don Allah mu yi iya abin da za mu iya yi mu ga mun ba da gudunmawa fi sabilillahi ga wannan aiki. Wannan aiki ba ya taƙaita kawai mu muna gabatar da shi a azumi ba ne. Wannan aiki kusan kowane lokaci mukan taimaka ma waɗannan marayu, rashin lafiyarsu, karatunsu, ainihin in an tashi aurar da su, duka wannan kwamiti yana ba da gudunmawa gwargwadon hali. Don haka muna fata musulmai mu taimaka ma wannan kwamiti don ci gaba da waɗannan ayyuka. Allah Ubangiji ya ba da ikon gabatarwa, Allah kuma ya ba mu gagarumar nasara. Tunda ba lokaci ba zan tsawaita ba, muna fata Allah ya ƙara mana taimako da gudunmawa. Allah Ubangiji ya karɓi kyawawan ayyukanmu ya yafe mana kurakuranmu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya saka wa babban da alheri. Malam Rabi'u Hassan, kamar yadda mafi yawancinmu muka san sunan da ake kiransa da shi, Ubangiji Allah ba da nasara. Malam da yake gabatar mana da tafsiri, Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri. Wannan abin da ya shafi launching na marayu an tsara shi kamar haka. Akwai masu ƙaddamarwa, daga ciki akwai shugaban gudanarwa na wannan ƙungiya, Alhaji Aliyu Kaka, ko shi ko wakilinsa sai ya zo ya gabatar da jawabi. Sannan bayan shi akwai Alhaji Magaji, mataimakin shugaban gudanarwa na biyu, ko shi ko wakilinsa akan abin da ya shafi wannan aiki. Sannan kuma cikinsu akwai Alhaji Sale Muhammad Dassiri, ɗan kaden Adamawa, hakimin Fila. Kamin in shiga dai, ga wakilin shugaba Kaka, babban mai ƙaddamarwa ya iso, sai ya gabatar da nashi tallafi a cikin wannan aiki. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shugaban ƙungiya Alhaji Muhammad Aminu Muhammad Kaka ya wakilta ni a wannan shekara. Allah ya kaddari ya ba da taimako, muna fata Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai taimako da ya bayar kashi kashi kamar haka, gashi waɗannan: akwai zannuwa na mata guda 10 wanda yake nasa ne shi kansa. Akwai zannuwa guda biyar wanda yake na matansa ne, wanda kuma suka taimaka a cikin wannan aiki. Akwai kuma yadi bandi ko yadi 10 10 guda biyar, shi ne yadi 50, wanda kuma wannan fannin ‘ya'yansa ne wanda kuma suka taimaka a cikin wannan aiki. Bayan haka akwai kuɗin ɗinki da ya bayar na taimako naira 30,000 wanda yake wannan nasa ne na karan kansa. Akwai 10,000 na matansa wanda shi ma a cikin wannan aiki sun taimaka don a gudanar da wannan aiki na marayu. Akwai gefen ‘ya'yansa akwai kuɗi naira 10,000 wanda yake shi ne kuɗin jumla ya zama naira 50,000 a cikin wannan aiki. Muna fata Allah ya karɓa masa, ya karɓa mana baki ɗaya. Don haka lalle wannan aiki muna fata Allah Ubangiji ya taimaka, Allah Ubangiji ya tabbaka, Allah kuma ya kaddari a samu abin da ya fi abin da ake nema ma a cikin wannan aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, mataimakin chief launcher dai kamar da muka sani shine Alhaji Magaji Abubakar, baya ƙasa, ya fita kuma ya tafi kasuwanci. Insha Allah kuma duk abin da aka yi kamar yana nan ne.
Insha Allah saƙonsa zai zo ba da jimawa ba. Allah Ubangiji ya ba da nasara.
Amin. Allah saka da alheri. Sannan shi mataimakin shugaba na biyu, ko baya nan, ga iyalansa suna nan, ɗaya daga cikin iyalansa, Alarama mai jawa Malam Baki, yana nan, kuma shi ma ya ce ba za a bar shi a baya ba, zai tallafa wa wannan gidauniya ₦5,000, kuma ba shi kaɗai ba, da shi da Balarabiya. To Balarabiya, ina ji ko Balarabai ne ko Balarabiya, a Bangije Allah dai ya bada nasara. Sannan akwai kannansa kuma, wanda daga cikinsu akwai Abdulsalam Zakariyahu, shi ma ya tallafa da ₦10,000 ma wannan gidauniya. Sannan akwai Mushab da iyalansa, shi ma ya ce ba za a bar shi a baya ba, ya tallafa da ₦10,000. A gidan mataimakin shugaban gudanarwa dai an samu jimla ₦25,000. Ubangijin Allah ya ƙara taimako, Allah ya ƙara buɗe. Sannan cikin mataimaka akwai Alhaji Sale Mamman Dasiri, ɗan Kaden Adamawa, hakimin Fila, ko shi ko wakilinsa akan abin da ya shafi wannan aiki. Sannan kamin wakilin ya iso ko shi, akwai darakta na agaji, Dottijo mai ran ƙarfe, Alhaji Umar Yaro, ko shi ko wakilinsa akan abin da ya shafi tallafa wannan gidauniya. Bayan shi darakta koko kamin darakta ya iso, ga wakilin darakta yana zuwa. Ubangijin Allah ba da nasara, Allah ya tabbatar da alheri. Malam, bismillah.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Babban daraktan agaji na jihar Adamawa ya ba wannan gidauniya taimako na ₦10,000. Allah ya saka da alheri.
Amin. Allah ya saka da alheri, Allah ba da nasara. Bayan director kuma akwai deputy director Baba Didi, babanmu, ko shi ko wakilinsa akan abin da ya shafi tallafawa wannan gidauniya. Kamin zuwan wakilinsa, ga wakili, babban wakilinsa yana zuwa. Sannan a cikin waɗanda suka ake nema a tallafa akwai Professor Ali da iyalansa, ya tallafa da ₦5,000. Ga wakilin deputy director ya zo, zai gabatar da jawabi ko kuma gudunmawa. Ubangiji Allah ba da nasara, Allah ya tabbatar da alheri. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni mai magana sunana Faris Ibrahim Gado, ni ne wanda ake wakilci Deputy Director na 'yan agaji a Ibrahim Gado Mahaifi kai. To, mahaifi ya turo da saƙon kuɗi ₦10,000 tallafa wa wannan gidauniya ta marayu. Sannan mu a cikin gida, yara da iyayen mata, mun haɗa ₦22,000 don a tallafa wa wannan gidauniya insha Allah. Assalamu alaikum.
Allah saka da alheri, Ubangiji Allah ba da nasara. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shi malam ma ya ce ba za a bar shi a wannan tallafa wanda ake na marayu ba. Wanda yake yi mana tafsiri, wakilin shugaban malamai na kasa, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, ya ce shi ma zai tallafa wa wannan gidauniya da ₦10,000. Ubangijin Allah ya saka da alheri. Na'am, Dr. Rabi'u ya tallafa wa wannan gidauniya da shi da iyalansa ₦2,000. Akwai wanda aka sara sunayensu dai kamar yadda muka fara kira. Akwai Injiniya Muktar B. Shelin, shi ma ya tallafa wa wannan gidauniya da ₦10,000. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Sannan akwai chairman na kwamitin tafsiri, organizing secretary na wannan ƙungiya, Alhaji Muhammad Garba Laweso, kamar yadda kullum yake mana gera a wurin kiran sunan, shi ma yana daga cikin wanda ake buƙata su tallafawa wannan gidauniya. Sannan akwai Alhaji Sale Gulam, Ubangijin Allah ya ƙara mishi lafiya, ko shi ko wakilinsa akan abin da ya shafi wannan gidauniya. Ga wakilin organizing secretary na wannan ƙungiya yana ƙoƙarin ya zo ya gabatar saƙon babanmu. Ubangiji Allah ba da nasara, Allah ya tabbatar da alheri. Bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Faisal Awisu, ɗa ga organizing secretary na kwamiti na tafsiri, da shi da iyalai a cikin gida sun ba da 10,000, mu kuma ya'ya mun haɗa 5,000, insha Allah za a turo.
Allah ya saka da alheri. Kamar yadda na faɗa, ana jiran iyalan ɗaya daga cikin shugabanninmu, Alhaji Sale Gulam. Ubangijin Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ba da nasara.
To, assalamu alaikum yan uwa musulmi. Na tsaya a madadin 'yan agaji na jiha wanda suka turo ma wannan gidauniya kuɗi, amma sun ce banda deputy director, banda director, wannan ƙananan na ƙasa-ƙasa su ne suka haɗa wannan kuɗi ₦15,500 don tallafa ma wannan gidauniya. Muna musu addu'a, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗora akan mizani. Assalamu alaikum.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Kamin a je ko ina dai, ga wakilin shugaban malamai na jiha, sakataren malamai, Malam Salihu Dauda, shi ma ya ce zai tallafa, ya tallafa wa wannan gidauniya da ₦3,000. Ubangijin Allah ya saka da alheri. Sannan akwai sunan Alhaji Alfa Sahabo, ko shi ko wakilinsa. Akwai sunan Alhaji Baba Malleri, ko shi ko wakilinsa. Akwai sunan Alhaji Dayyabu Abubakar. Sannan akwai sunan Honorable Commissioner Ibrahim Mijin Yawa Yayaji, Commissioner na Local Government Affairs, ko shi ko wakilinsa. Sannan akwai Malam Ɗayyabu Jos, ko shi ko wakilinsa. Akwai sunan Alhaji Adamu Garba. Na'am, ga babanmu ya zo a matsayin, ina kyautata zato, wakilin kwamishina ne na Local Government Affairs, Honorable Mijin Yawa Yayaji. Ubangiji Allah ba da nasara, Allah ya tabbatar da alheri.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda mai gabatar ya jawabi, na zo a matsayin kujeru guda biyu. An fara ambatan Alhaji Baba Malikiri ya taimaka da makaroni katan 5 da kuma kuɗi ₦50,000.
Allahu akbar.
Shi kuma mai girma kwamishina ya ce insha Allah zai je kai turo taimakon kamar yadda aka saba. Insha Allah ba da yau za a kawo taimakon sa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah saka da alheri. An samu farin jakada. Ubangiji Allah ba da nasara, Allah ya tabbatar da alheri. Muna shi gaba da kiran sunaye. Daga ciki akwai sunan Alhaji Dan Iya NTA da shi da iyalansa, ko shi ko wakilinsa, a zo a gabatar da gudunmawa akan abin da ya shafi wannan gidauniya. Sannan akwai sunan Man Zakariya'u, akwai sunan Alhaji Abubakar Mai Hula. Ga Alhaji NTA ya iso. Ubangiji Allah ba da nasara.
Ni na ba da kuɗi ₦15,000.
Allah.
Mata na guda kowace ta ba da ₦2,000. Yara na sun ba da ₦1,000,
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Ubangiji Allah ba da nasara. Sannan akwai sunan Alhaji Abdullahi mai kayan lantarki, an sa kayan wuta ba daɗin kira. Akwai sunan Yusuf Buhari, Ubangiji Allah ya ba da nasara, ko shi ko wakilinsa. Akwai sunan Alhaji Abubakar Muhammad Digital. Sannan akwai ASP Ibrahim Muhammad, ya ba da buhun shinkafa can shira da ₦10,000. Sannan akwai sunan Alhaji Ibrahim Baba Kaka. Na'am, Yumis. Na'am, za ka wakilci wani? Na'am, Allah ba da nasara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Akwai Abdulkarim Alhaji Sabo Marigayi.
ASP Ibrahim Muhammad. SP.
Ya turo mana da turmin zani biyar da yadi 10, yadi 50 ne zan ce, domin biyar biyar sau. Ana ta kage ne kan za mu ƙirga a wancan, wannan da turmi biyar ne. Da sa'an nan da ₦10,000 ya tura ta akawun na wannan kwamiti. Muna addu'a Allah ya Ubangiji ya saka da alheri. To, bandir bakwai ne, saboda haka muna addu'a Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah ya ƙara
A wannan ya zo da saƙon wani. Na'am. Na'am.
Ga baban kaka.
Na'am, ana lissafawa abinda Baba Kaka ya taimaka. Sannan akwai sunan Alhaji Yaya AYY, ya taimakawa wannan gidauniya da naira 50,000. Nawa taimakon Baba Kaka?
Naira 10,000, Alhaji Baban Kaka.
Allah saka da alheri. Na'am, sannan akwai sunan Alhaji Ali Americana, ya tallafa da naira dubu, da shi da iyalansa ya tallafa da naira 3,000. Na'am, da shi da iyayen shi ya taimaka da naira 3,000. Ubangijin Allah ya saka da alheri. Wanda aka kikkira sunayensu kuma, don Allah ko su ko wakilansu za su iya zuwa su zo su gabatar, don ganin ba lokaci shine ake kikkira sunaye kuma ba a jira. Sannan akwai Alhaji Ɗairu Loko, ya taimakawa wannan gidauniya da naira 5,000. Akwai Alhaji Muktar Alhaji Idris, ya taimakawa wannan gidauniya da naira 30,000. Akwai Alhaji Saidu Jalo, ana jira, shi ma yana daga cikin wanda sunayensa yake nan. Sannan akwai Barista Aliyu Dauda, ko shi ko wakilinsa. Akwai Dr. Abdurrahman UNICEF, ko shi ko wakilinsa. Akwai sunan Alhaji Adamu Salihu ADS, ya taimaka da naira 3,000. Sannan akwai sunan Alhaji Arabo, na'am, ko shi ko wakilinsa. Sannan akwai mai magana, maji na kungiya na jiha kuma sakitare na wannan karamar hukuma Yola ta Arewa, ya taimaka da naira 1,000. Na'am, ga Alhaji Arabo ya zo. Allah ba da nasara. A Larabe, a Larabe.
Farko dai zan fara da waɗanda suka wakilta. Akwai ƙarfi Yusuf Doki, ya ba da naira 20,000. Sannan Abdulrahman Muhammad Wara, shi ya ba da naira 50,000.
Allah saka
Da shi da iyayensa da iyalansa.
Allah saka.
Sai Muhammadu Arabu, da shi da iyalansa nan, shi kuma ya ba da naira 6,000. Assalamu alaikum.
Allah saka da Na'am, Allah saka da alheri.
50,000 mun tura a kawo.
Ya ce 50,000 sun tura a account na wannan kwamiti. Ubangiji Allah ba da nasara. Akwai sunan Alhaji Adamu Salihu AA Salihu. Akwai sunan Alhaji Iliya Mai Kaji, ko shi ko wakilinsa. Akwai sunan ASP Alhaji Ibrahim Umar, ko shi ko wakilinsa. Akwai sunan Alhaji Garba Jada. Akwai sunan Dr. Muhammad Tahir da iyalansa. Ko don an kawo kayayyaki ɓangaren agaji, amma tunda an kira sunan iyalai, watakila zai zo ya gabatar. Ubangiji Allah ba da nasara, Allah ya tabbatar da alheri.
Alhaji Abdullahi mai kayan lantarki.
Na'am, Alhaji Abdullahi mai kayan lantarki ya taimaka da naira 2,000. Sannan kuma sai majalisar matasa na wannan masallaci. Na'am, ga shugaba ya zo.
Assalamu alaikum. Akwai Alhaji Lawan mai yadi, ya taimaka ma wannan kwamiti da yadi 100 da kuma kuɗi naira 50,000. Ina addu'a Allah ya saka da alkhairi.
Iyayensa, ya ba da 5,000 ma iyaye.
Ya ba da 5,000 ma ainihin iyayensa.
4,000.
Wasu bayan Allah sun turo da kuɗi, wannan 2,000, wannan 500, wanda ba sa son ambata sunan su, Allah ya saka musu da alkhairi.
Na'am, akwai sunan Alhaji Muhammad, na'am, Malleri, akwai sunan Alhaji Salisu mai bakin mai, akwai sunan Alhaji Mamuda H Jada, akwai Dr. Abdul FCE, akwai sunan Malam Yunusa Mai Nama, akwai sunan Malam Muhammad Damaturu, akwai sunan Alhaji Ahmadu Komando, akwai sunan Usman Bello, akwai sunan Alhaji Idris Gombe, akwai sunan Alhaji Usman Adamu. Na'am.
To, wayannan duka su ne kira da yan agaji wanda kuma sun riga sun haɗa kuɗi naira 15,500 da farko. Yanzu sun ƙaro naira 4,500, kuɗinsu na state of ya zama naira 20,000. Muna fata Allah ya saka mu da alkhairi.
Na'am. Mutanen yan da fati sun ce a cikin wannan aiki na alheri ba a barin su a baya, su ma sun kawo gudunmawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kowa daga ainihin reshen Yolde Pate Ba da ainihin yadi 10 kuma naira 500 da Alhaji Suleiman Ali ya bayar, ya ce a ma ya taimaka a wannan gudunmawa da ake yi. Fatan Allah ya taimake mu.
Na'am, Allah saka da alheri. Akwai Alaramma kuma Honorable Abdulkarim Sabo ya taimaka da turmi 5. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Akwai Malam Ahmad Fulka. Na'am. Na'am, nashi an ce an gabatar. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Allah ya sa a samu wakilai irin su a majalisa. Sannan akwai Malam Ahmad Fulka ya taimaka da naira 500. Akwai kaninsa ko ɗansa Malam Dume ya taimaka da naira 500. Akwai Malam Tukur da iyalansa, Man Tukur Muallim ya taimaka da naira 1,000. Akwai Alhaji Musa Cikito ya taimaka da naira 1,000. Iyalansa da surukansa waɗanda suka koma zuwa ga Allah ya taimaka da naira 1,000, ladan ya je musu a kabari. Ubangijin Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Sannan akwai Dori mai magani, shi ma akwai sunan shi.
Da yawa Abubakar da shi da iyalansa sun taimaka da kuɗi naira 7,000, Allah ya saka musu da alkhairi. Taimako daga ainihin mata naira 1,800, muna musu addu'a. Ga wani bawan Allah ya ba da kuɗi naira 1,000, da fatan Allah ya ɗora a mizani. Shugaban matasa da zama mai nama sun ba da 1,000. Na wasu bayan Allah sun taimaka da naira 500 500, Allah sa ka da alkhairi. Malam Hawa limamin gwamna naira 4,000, Allah ya saka da alkhairi. To, na shugabanmu, wato shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa gaba ɗaya, a iyalansa sun turo da kuɗi naira 10,000, wanda ya kamata mu ji sunansa ba a kira ba. Muna fata za a yi haƙuri, ayyuka ne suka rincaɓe, da shi ya kamata farko farko mu kira a matsayinsa na shugaba jagora. Muna fata Allah sa mu dace.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Warawo. Na manta akwai wakilci da aka bani. Alhaji Abubakar mai kayan lantarki ya ba da naira 2,000. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, a madadin mutum Muhammad Kai shi ma ya wakili na wakili na ya ba da naira 5,000.
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Akwai wata baiwar Allah ta taimaka da naira 1,000 kuma tana roƙon bayan Allah su taya ta da addu'a. Akwai ɗaya daga cikin ‘ya'yanta wanda ya zamanto yana daga cikin kangararru, a taimaka mata da addu'a, Allah ya shirya mata da ɗanta da sauran ‘yan uwanmu ko kuma abokananmu. A cikin sunaye akwai Alhaji Sani Ali Beta ya taimaka da naira 5,000. Akwai wata baiwar Allah Hawwa'u Muhammad ta taimaka da naira 2,000. Akwai Alhaji Aliyu Suleiman Gara ya taimaka da naira 1,000. Akwai Malam Isa Abdullahi na'ibin limami wannan masallaci na Hamsu Salawat ya taimaka da naira 1,000. Akwai Malam Garba mai risala ya taimaka da naira 500.
Akwai Malam Shehu Gwari ya taimaka da naira 2,000. Akwai wani bawan Allah ya taimaka da kuɗi naira 1,000, wannan kuma naira 200 wanda ba su zuwa amfani suna. Muhammad Muhammad naira 10,000.
Eh, hawa duka biyu? Yawa, ina ji ya dawo. Ya dawo. Ina ji ya dawo.
Wanda ya sai sa bai zo wannan kadama, amma wasu fasinjoji da suka bi shi bai samu zuwa ba. Ya neme ni Allah zo nan in wakilce shi gabatar da kuma abin da ya kamata a kan tafiyar da ake ciki na Marayu, bayan su suna marayu, gobe kuma ‘ya'yanka su ma su ne marayu. Abu ne tafiya ne a kan tafiya wanda ya shafi kowa, ya shafi al'umma. Ya ce bisa da sabon cewa da Allah jama'a a yi ƙoƙari ta kowane hanya da ya kamata a yi don a taimaka marayu. Bayan haka ya ba da gudunmawa na kuɗi naira 200,000. Da fatan Allah ya taimaka, Allah ya sa ya yarda.
Allah ya saka da alheri. Bukatu na siyasa da aka sa gaba, Ubangiji Allah ya ƙara ba da nasara, Allah ya cimma burace-burace. 200,000.
To Allah saka da alkhairi. Akwai Muhammad Faisal ya taimaka ma wannan gidauniya da kuɗi. Ciyaman na yan Hansit ya taimaka da naira 5,000. Akwai wani bawan Allah makwabcin
Malam, ciyaman na jiha ko na local government? Eh, yan handset.
Baba Liman.
Da majalisar agaji ta Yola North sun taimaka da kuɗi naira 6,000, Allah ya saka musu da alkhairi.
Bai ji ba.
Makwabcin wannan ne na makwabcin Shehu Mai Gwari, na manta sunan da aka gaya mun, Allah ya saka da alkhairi.
Malam ya ce ma na jiha ko na local government?
Ya tafi a haka.
Ciyaman.
Allah ya saka da alheri. Gashi kamar yadda Baba Liman ya faɗa ɗazu, akwai sunaye waɗanda ya kamata dama su ne farko-farko, amma bisa yadda aikin ya yawa sai a yi haƙuri. Daga ciki dai akwai Chief Imam babanmu Imam Muhammad Jibril ya taimaka da naira da yadi 10. Sannan sai iyalansa, akwai maman Zaidu ta taimaka da naira 1,000. Akwai Malama Aisha Buba Makka Madina ta taimaka da naira 1,000. Sai Malama Hawwawu Tahir ta taimaka da naira 1,000. Dukan iyalan Chief Imam, Imam namu kenan na wannan ƙungiya, ko shine Chief Imam. Sannan akwai Ukasha Muhammad Jibril naira 1,000. Sai Abdulsalam Muhammad Jibril naira 1,000. Sai Malama Zainab ita ma ta taimaka da naira 1,000. Sannan sai shugabanmu na Yola North, Malam Muhammad Mai Dala, shugaban malamai, ya taimaka da naira 1,000. Iyalansa kuma turmi biyu suka taimaka wa wannan gidauniya. Kamar yadda muke kira dai tun ɗazu sunaye, akwai Malam Hamza Mai Caji ya taimaka da naira 3,000. Sai akwai wa'yansu zaratanmu 'yan agaji waɗanda suka yi hatsari a hanyar dawowa na aikin addini, Ubangijin Allah ya gafarta musu. Wani bawan Allah ya sa naira 1,000, lada ya same su a kabarinsu, Ubangijin Allah ya ba da wannan lada. Sai wani bawan Allah da iyalansa ya taimaka da naira 500. Wani bawan Allah ma ya taimaka da naira 500. Haka kuma wani ma ya taimaka da naira 700, ba sunaye. Ubangijin Allah ba da nasara. Akwai Malam Muhammad Nam Usama ya taimaka da naira 500. Ubangijin Allah ba da nasara. Duk wanda aka kira sunayensu ko su ko wakilansu wanda suka gabatar kuma, Ubangijin Allah ya ba da lada. Sannan kuma kamar yadda aka saba kowane shekara ana zagayawa a cikin masallaci da wajen masallaci yan agaji a nemi taimako. Ubangijin Allah ba da nasara, Allah ya tabbatar da alheri. Ga shugaban wannan kwamiti ko yana da wani ƙarin bayani.
Malam ya yi bayani ya ce shugaban yan Hansit na local government ne ko na jiha? To na jiha ne gaba ɗaya, ina fatan Allah ya saka da alkhairi. Sannan akwai Sama'ila hukuma ya taimaka da naira 1,000. Akwai wani bawan Allah ya taimaka ma Habibu da Ogasa da marigaya wanda Allah ya karɓi rayuwarsu suna dawowa aikin addini, sun ya taimaka da naira 1,000, Allah kai ladan ga kabarin. Allah ya saka da alkhairi. Malam Salihu ya taimaka da kuɗi naira 1,000. Malam Sirajo yaron mama Ali shi ma naira 1,000, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa musulmai, ƙofa tana buɗe ko da bayan an tashi wannan aiki, kamar da na yi bayani tun farkon lokaci. Kowane lokaci wannan kwamiti suna aiki na rashin lafiyar marayu, lura da ainihin gwargwadon hali makarantarsu, da ainihin Auratarwa in ya tashi duka mukan ba da gwargwado kuɗi gwargwadon hali. Akwai Alhaji Musa Ya'u, ya taimaka ma wannan gidauniya da kuɗi, ina ga za su kai naira 20,000. Muna fata Allah ya ba da lada, ko da yake ana kirgawa kan da ya riga malam masallaci. To Allah ya saka da alkhairi, ya taimaka ma wannan gidauniya da kuɗi naira 20,000. Yan uwa musulmai, kamar da na faɗa, ƙofa tana buɗe, ko da bayan wani lokaci ne, muna da account number, akwai kuma wakilan duk wanda Allah sa aka samu, kamar shi Malam Musa Umar da Alhaji Musa Cikin ko Alhaji Arabu ko Alhaji Ibrahim Jalo, duk wanda taimako ya zo wurin su, insha Allah za a ainihin sanya a cikin zai zo wurin da ya kamata.
Ka karanta account number ɗin, ya ce wai saboda.
Akwai Malam Adamu Garba, wanda yake National Exco ne na 'yan agaji, wanda muna ba shi haƙuri, lallai ba kira sunan sa ba, an tuna mun amma na ce na ga sunan sa a cikin takardar. Muna fata Allah an kira ba, yawwa. Allah ya taimaka.
Ba shi ya kira account number ɗin saboda a ji. Bai bari ya buɗe sai kira knowledge. Sai ka ci gaba da bayani, ƙofa a buɗe take kawai.
Muna fata ƙofa tana buɗe ga masu buƙatar taimaka ma wannan aiki da fatan. Kun samu account Account number na wannan kwamiti shine 0052 14 33 88. Unity Bank, kuma za ka ga rubuta Julius National Headquarter ainihin Jos.
Suna account ɗin
kenan. Eh, shine account.
00
00 52 14 33 88. Unity Bank. Muna fata Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya saka mu musulmai da alkhairi. Ganin lokaci ya tafi, muna ainihin ba mu musulmai haƙuri, kamar da na faɗa, ƙofa dai tana buɗe wajen taimakawa. Allah Ubangiji ya ba da ikon taimakawa.
Wannan a cikin masallacin nan da
To, kuma insha Allah, kamar da muka faɗa, za a manna wannan account number a ƙofofin masallaci, wanda yake da buƙatar tura wani abu, ƙofa tana buɗe, za a tura. Allah ya taimake mu.
Illa iyaka kawai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Farko muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya, kuma muna addu'a ga magabata, iyaye da kakanni da malaman mu na sunna. Bayan wannan, muna ƙara yabawa da irin wannan yunƙuri da ake yi na taimakawa marayu. Da kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, yau kana ƙoƙarin taimakawa marayu, 'ya'yan wani ko 'ya'yan wasu, to wata ran 'ya'yanka ne marayu. Muna fata yadda ake taimakawa waɗannan bayin Allah marayu, to a ci gaba, kuma abu ne mai kyau da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi masu taimakawa marayu, da ya kwatanta su da cewa da shi da su ranar kiyama, wato suna tare wurin shiga aljannar Allah. Na fata Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna. Wanda ba samu sun bayar yanzu ba, ƙofa buɗe, kamar yadda jagorori suka faɗa, a iya kaiwa wurin shugabannin ko kuma a sa ta akawun da suka ambata. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Assalamu alaikum.
Malam, kafin kai addu'a, ga wani.
Allah ya saka da alkhairi.
Akwai majalisansu da suke zama suka haɗa na matasa, shine suka taimaka da nawa? 12,000. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda malam ya faɗa, ƙofa buɗe take, kuma za a manna account number ɗin a cikin masallaci da wajen masallaci duka, insha Allah. Allah ya taimaka. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah, muna tawassuli da wannan aiki da muka gabatar na karanta littafinka kuma taimakawa wannan marayu da aka gabatar. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, ka tseratar da mu daga shiga wuta, da mu da zuriyarmu da haulanmu da danginmu da surakunanmu baki ɗaya. Allah, muna roƙonka malam da yake gabatar man tafsiri a wannan masallaci, Ubangiji Allah ka saka masa da alkhairi, ka ƙara wa rayuwarsa albarka, ka tsare masa dukiyarsa da lafiyarsa da ahalinsa baki ɗaya, da mu da su baki ɗaya. Allah, muna roƙonka malumanmu da iyayenmu da suka mana tarbiyya, Allah ka gina musu gida gidan aljanna. Wannan gidauniya, kwamiti na marayu da kwamitin tafsiri, Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi. Allah, muna roƙonka duk wanda ya taimaka, Ubangiji Allah ka gina masa gida a gidan aljanna. Wanda yake niyan taimakawa ma bai da shi yake kyakkyawan fata, Allah ka ba sa lada ya Allah. Allah, muna roƙonka wannan aiki da ake gabatarwa, Allah ka ƙara musu ƙarfin gwiwa. Allah kar ka sa musu ainihin kasala, Ubangiji Allah ka ƙara musu hazaƙa ya Allah da juriya. Wannan aiki da suke gabatarwa mai wahala, Ubangiji Allah ka musu taimako. Allah, muna roƙonka duk wanda suke taimakawa marayu, Allah ka taimake su ya Allah. Allah, muna roƙonka wannan wata mai albarka ka sa muna daga cikin bayinka wanda kake ‘yantawa ya Allah. Jami'an tsaro da suka taimaka, Malam Ibrahim da kuma ainihin shi Abdulsalam wanda kwanaki ya samu CB, muna addu'a Ubangiji Allah ya ƙara albarka a cikin aikin da suke ciki, kuma Allah ya tsare mana su da 'yan kasuwa baki ɗaya, Allah ya ƙara musu albarka. Allah, muna roƙonka ainihin wannan gidauniya, Ubangiji Allah ka tabbatar da alkhairi a cikin wannan aiki da aka gabatar. Allah, muna roƙonka mu'assis na wannan ƙungiya, Allah ka haske kabarinsa da shi da malaminsa na tauhidi. Malam da ya dawo daga ƙasa mai tsarki, Ubangiji Allah ka ƙara masa albarka da shi da mataimakansa baki ɗaya. Shugaban gudanarwa, shugaban agaji na ƙasa daga sama har ƙasa, Ubangiji Allah ka musu gudunmawa, ka musu taimako. Allah, muna roƙonka yadda muka haɗu a nan gurin, Allah ka sa mu yi hiran wannan zama a gidan aljanna, ka yafe mana kurakuranmu da mu da ainihin wanda muka zauna a wannan guri baki ɗaya. Allah, muna roƙonka ka ji kan ainihin magabatanmu ya Allah. Wannan ainihin abun magana da muke magana amsa kuwa, akwai wani bawan Allah da ya saya mana, Ubangiji Allah ka saka masa da alkhairi, shi ya kawo su guda biyu, Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi duniya da lahira. Wanda ya yi dalili ma ya je tallata masa, Ubangiji Allah muna roƙonka ka saka musu da alkhairi, ka saka musu da gidan aljanna. Akwai masu addu'o'i, neman addu'o'i daban-daban, Allah muna roƙonka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Kai ka halicce mu, ka wadata da mu ambata maka ɗaya bayan ɗaya. Allah ka san abin da ke zuciyarmu, ka biya wa kowa bukatunsa na alkhairi ya Allah. Ka sa muna daga cikin ‘yantattun bayinka ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yawwa, kuɗi da aka samu ya kashe kuɗi. 370.